ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار, أعاذنا الله وأجارنا من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Cike yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara dawo da mu wannan rana mai albarka domin ci gaba da maudu'in da muke yi na adabu du'a, ma'ana ladubban da ake bi a yi addu'a. Bayan mun riga mun yi bayani akan mawani'ud du'a, abubuwan da suke hana an sha addu'a, to ba mu riga mun shiga ɗayan wajen ba, shine ladubban da ake bi an sha addu'a. Domin ba kawai ɗaga hannu ake a roƙi Allah ba, akwai ladubba da ake shimfiɗawa wanda ake so kafin kai addu'a ka bi wa'annan process ɗin, ka bi wa'annan hanyoyin. To idan ka yi wa'annan, ka bi wannan hanyoyin, to da izinin Allah addu'anka an karɓa. Kawai ijaba ne za ka jira. Tana iya yiwa yanzu, tana iya zuwa an jima, tana iya an ansa amma ‘ya'yanka za ka ga wannan, tana iya ba ‘ya'yanka ba jikokinka, tana iya ma sai ranar kiyama Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ga abin da ka roƙa a duniya ba a baka ba, amma ga shi an baka. Kana iya kuma ka roƙi wani abu ya zamanto ba wannan abin za a baka ba, sai a baka wani, domin wannan an baka zai zama halaka a gare ka. Saboda haka Allah shi ya fi ka sanin abin da ya dace, sai wani ya baka wani. Saboda haka ala ayyati halin, in dai ka bi wannan ladubba kamar yadda za mu gani Ibn al-Qayyim ya kawo, to da izinin Allah duk addu'an da za ka yi, to wannan karɓaɓɓiya ne. Amma kafin mu shiga cikin maudu'in, akwai wasu abubuwa da nake ganin ya kamata mu ɗan tunatar da kawunanmu dangane da wasu kurakurai da muke musamman a irin wannan ranar ta Juma'a, wanda akwai buƙatar ni da ku duka muna kurakuran nan, tunda ni ma ɗalibi ne a wannan makarantar, ina ji rana ita yawan an zo kila ina can baya ni ma. To akwai kurakuran da muna gani wanda kuma manzala sallallahu alaihi wasallam yayi bayani cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wanda ya ga abin da ba shi da kyau, abin ki, to yayi ƙoƙari ya canza abin nan da hannu in zai iya. Fa in lam yastati, idan ba zai iya canzawa da hannunsa ba, fa bilisani, to yayi bayani da harshensa, ya faɗa ga abu ba shi da kyau kaza a gyara, abu kaza mai kyau ne a gyara, domin fatan da ake a gudu tare a tsira tare. Idan kuma haka bai yiwu ba duka, to shikenan sai ya ƙi abin a zuciya. Wa zalika adhaful iman, wannan shine amma ƙarshe mafi raunin imani. To ƙa'ida kuma da malamai suke faɗa akan wannan hadithin, ba zaɓa aka ba mu ba, mu zaɓa wanne za ka yi, domin da yawan mutane yanzu al'amari na ƙarshen suke ɗauka, adhaful iman ɗin, raunin imani. Sai abu ya faru sai mutum ya ce ba zai magana ba, musamman a unguwa haka za a ga abubuwa na faruwa, kowa sai ja baki ya shiru. Me dalili? A'a, za a ce ni za a samun suna sa'idawa da sauransu wasu abubuwa. Wannan kuma ba daidai ba ne. Addini kake yi, kai kawai za ka yi saboda Allah ne da umarnin manzan Allah, ka samu lada a wajen Allah da daraja da ɗaukaka. Saboda haka idan abu ya zo sai a kalle shi, za a iya hanawa a unguwa, mu haɗu ƙarfi da ƙarfe, mu haɗu mu hana wannan abun. In ba za mu iya ba, ya fi ƙarfin mu shigo da hukuma, ita za ta iya, tana da ƙarfin da za ta iya. In ya kai haka ma ba zai yiwu ba, to sai a faɗa, masu wa'azi su faɗa, ko kuma in iyayen yara ne a faɗa da baki. In duk haka yaƙi, to shine sai a ɗauki mataki na ƙarshe, shine me, sai a ƙi abin a zuciya. Amma ba a tsallakewa, za ka iya gyaran ka ƙi, ko za ka iya ka faɗa a ji, ka ƙi faɗa, sai ka koma ka ce ka ƙi a zuciya, wannan bai yi ba. Fa in lam yastati, idan ba za ka iya ba aka ce, to kuma za ka iya, to ya za ka tsallaka a wancan? Kaga ba daidai ba ne. Saboda haka ƙa'ida wannan haka ake bin shi kamar yadda malamai suka faɗa. Allah ka datar da mu. Akwai kurakurai da yawa da muke yi na zuwa masallaci, wanda an riga an yi karatun a nan, littafin da aka karanta su kutan guda ne, kurakurai 75 da ake yi tun daga fitowa gida zuwa masallaci, wanda da yawa duk muna ciki. An yi karatun a nan, sai dai kila karatun ya daɗe, wasu Ba sa nan a lokacin, amma dai duk wanda yake nan ya ji kurakuran da yawa, duka muna yi, tun daga kuma kan limamai ma, ba wai mu kanmu ma masu sauraron ba. Haka littafin ya kawo daki daki daki, kuma ya kawo shi ne don fatan a gudu tare a tsira tare. Allah muke roƙo ya taimake mu. Amma kafin mu je ga faɗan kurakuran wanda muke yi, akwai buƙatan a ce musamman mahimmancin ita wannan ranan da kuma irin garaɓasar da ake samu a cikinta. Don wannan ranan tana da matuƙar mahimmanci, kuma akwai garaɓasa da ake samu a cikin wannan ranan yana da yawa. Daga cikin mahimmancin Juma'a, ita fa wannan ranar ta Juma'a Allah ne ya zaɓan mana. Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya zaɓan mana, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a cikin hadisi. Allah ya batar da wannan ranan ga Yahudawa da Nasara, amma mu Allah ya mana kyautanta. Fa hadana Allah, sai Allah ya shiryar da mu da wannan ranan saboda albarkacinta. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai da annahu utul kitaba min qablina, duk da cewa su Yahudawa da Nasara an ba su littafi kafin mu, su suka fa aka fara ba su littafi, amma nahanul akhiruna amma al-awwaluna, mu ne na ƙarshe a cikin zuwa a cikin al'ummomi duk da suka zo, amma kuma ranar kiyama mu ne na farko saboda darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko mu ne muka fi yawa a cikin dukkan al'ummomi a cikin aljanna, domin za a shiga aljanna sau ɗaiɗaiɗaiɗaiɗaiɗai sau 120, za a yi sau kamar yadda ake sauun sallah nan sau 120. Amma a sau 120 al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su za su kwashi kaso 80, kaso 80, kaso 40 na sauran al'ummomin ne za a raba. Al'umma Annabi Musa, annabi Isa, su ne fa za a kasa musu, za a kacancana musu 40. Kaga wannan daraja ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya mana, mu ne kaso 80. To kaso 80 ɗin nan fa in bana ciki baka ciki ya zama aikin banza. Kaga dai yawan ya zama yawan banza, in dai bana ciki in baka ciki to ya zama labari, wallahi labari ne. Domin abin da yasa za ka gane labari ne, ranar kiyama wanda bai bi Allah ba, ya waddil mujrimu law yaftadi min azabi yawma idhin bi bani wa sahibatihi wa fasilatihi allati wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Allah zai ce kalla inna halaza. Mutum da bai bi Allah ba ranar kiyama ya riga ya ga wuta, ba makawa ya san wutan nan shigarta za a yi, to zai so a ba ya ba da fansa. Sai aka fara da wa? ‘Ya'ya. Ka duba yadda ake son ‘ya'ya, amma mutum zai ce ga ‘ya'yan shi a sa a wuta shi ya tsira. Ina ya ce ga iyayen shi, ina ga dangin shi, ina ga ‘yan uwa, kai sai ya zamo kamar ya haukace ya ci kai wa man fil ardi jami'an, da duk wanda ke doron ƙasar nan kawai ya Allah a sa shi a wutanin tsira. Sun mayunji ni dai kawai in tsira. Don hakan an je lahira kai dai ta kanka kake yi, wallahi baka tunanin wani. Allah ya ce kalla, ai duk wannan magana da kake yi ba magana ba ce, inna halaza, wuta ya gani, wutar lazza ya gani, nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Allah ka tsare mu. Da haka ne yayan uwa musulmi, wannan ranar tana da matuƙar muhimmanci, kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe mu cikin wanda suke girmama ta, suke zuwa masallaci da wuri. Dan ba wayanka ba ne, ni ma ba wayona ba ne. Domin akwai yanzu mutane dubbai a waje, wani ya fi ka duk abin da kake tunani, in ilimi ne ya fi ka duka, both side ya fi ka, in kuɗi ne, in meye, amma kuma Allah bai zaɓe cikin wanda za su zo ba, kai kuma Allah ya zaɓo ka zo. Ashe wannan zaɓi ne na Allah. Kullum ashe wannan sammakon da muke sai mu dinga godewa Allah, don wallahi Allah ne ya zaɓe mu, Allah ne ya zaɓe mu. Inda bai zaɓe ka ba, da yanzu kana can kana yin wani abu. Sai ƙarfe nawa aka yi wasa sai an ce kadi kamati sala, kadi kamati sala, sannan ka rugo da gudu, ka wurga da dumaka a sama ka bi ta kawai Allahu akbar. Daga nan ma ka ɓata sallah, tunda dole sallah sai an tsaya in za a yi kabbarar harama, sai an tsaya kyam a tsaye a ce Allahu akbar. To yanzu wani ya rugo ya wurga da duma kawai, yana bi kawai sai ya bi Allahu akbar, tun daga nan ya ɓata sallah, saboda ba a yi cika abin da ya kamata ba, ba tsayuwa domin kabbara harama, ita ba cikakkiyar kabbara harama, duka an yi ta, kaga daga nan an rasa sallah. Allah ka tsare mu. Saboda haka wannan mu dinga godewa Allah, dan ba dabara mu ba ne, zaɓin mu Allah yayi yake kawo mu masallaci da wuri mu zo. Ka bi wasu masallatai, ni a iya sani na, amma iya wanda na sani a cikin masallatan da na sani dai na Juma'a nan, kusan ba kaman guda biyu a irin yadda ake zuwa da wuri. In ka zo 11, to wani lokaci da wuya ka samu waje. Kamar wannan masallacin Da masallacin Khamis Almisiri. Me dalili? Saboda karatuttuka da ake yi da tunatar da mutane da ake yi. Wani masallaci da muka je, liman ya zo yana huɗu ba, amma sau bai fi guda uku ba. Sai da aka ce ƙarƙa masa, ashe duk mutanen suna nan. Kafin ka ce wani abu an cika masallaci, an cika kan titi, ashe duk suna nan, ba za su zo ba ne kawai sai an ce ƙarƙa mata sala sannan su zo. To kaga ashe kai Allah ya zaɓe ka ka zo a irin wannan lokacin, wallahi Allah ne ya zaɓe ka, dinga gode wa Allah, ka ci gaba da addu'a, Allah ya tabbatar da kai akan haka. Allah muke roƙo ya tabbatar da mu akan haka. Daga cikin falala da ake samu a irin wannan rana, a yanzu haka magana da nake, akwai mala'ikun da Allah Tabaraka wa ta'ala yake sawa a masallaci, kuma yana sa su a gate ne, ƙofar masallaci, ba can gate ba fa, ƙofar masallaci ake sa duk mala'ikun nan, suna ɗauke da abin rubutu irin nasu da kuma abu da takarda. Duk wanda ya shigo an ɗau sunan shi, wane ɗan wane, wane ɗan wane. Ko da suna na da kai iri ɗaya ne, Abubakar Muhammad, kai ma Abubakar Muhammad, akwai bambanci. Kamar yadda an je kiyama, idan aka ce Abubakar Muhammad, in ni ake nufi, wallahi sai na gane. In akwai masu irin sunan, ba wanda zai fito, ni zan fito a yi min hisabin da za a yi min. Allah kai mana hisabi, hisabi mai sauƙi. Saboda haka mala'iku suna nan tsaye a wannan gate ɗin, duk wanda ya shigo suna rubuta sunansa. Kuma idan suka gama, yaushe ne suke karewa? Yayin da liman ya shigo ya hau kan mumbari. Liman na shigowa ya hau kan mumbari, to sun nannaɗa wannan list ɗin da suke rubutawa. Ko da ka shigo, in dai liman ya shigo ya hau kan mumbari ya yi sallama, baka cikin wa'inda za a rubuta sunansu. Kuma wannan list ɗin ana kaiwa Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Allah yana yin kyautar da sai an je kiyama za ka ga irin kyautar. Allah ka sa muna ciki. To yanzu jama'a, me kake gani a ce duk sati ana kai wannan list ɗin amma ba sunanka a ciki? Kaddara ko wajen gwamna ake kai wannan list ɗin, a ce duk sati sai a shekara ba sunanka a cikin list. Ko kuma ga 'yan makaranta suna nan, a zo a ce ana attendance amma ka shekara baka cikin list, ba matsala kuwa? Eh, ga 'yan makaranta, anya ba matsala? Ka ma faɗi, wani ya ce ma ya mutum ya faɗi, don wani lecturer ma shi attendance ɗin ya fi ma valuing. Haka ne ko ba haka ba ne? To yanzu ya 'yan uwa musulmi, a ce ana kai attendance ɗin nan duk sati a wajen Allah saboda martaban wannan ranar, amma kai ba sunanka. Akwai fa wanda ya fi tun da mahaifiyar ta haife shi ba taɓa sa sunan shi a list ɗin nan ba, saboda bai taɓa zuwa ba. Faɗi can sosai ka ƙara. Wallahi akwai wanda bai taɓa shiga cikin masallaci juma'a ba, duk juma'a da yake akan titi yake yi. Duk juma'a, duk wannan list ɗin da ake kaiwa shi ba a taɓa kai sunan shi ba. Akwai asaran da ya wuce wannan? Ai babu asara da ya wuce wannan. Amma da wani abu ake rabawa, da ka sha mamaki, duk ba za ku samu waje ba. Allah ina gaya muku, da ana raba naira dubu ɗari ɗari ne, ba duk nan ba wanda zai samu waje, sai dai kuma kun yi da gaske. Saboda abin da muka fi value, muka fi darajawa a yau shine dukiya da kuma duniya. Allah ka tsare mu. Saboda haka daga cikin falala da ake samu, ana ɗaukan list attendance kuma ana kaiwa Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma yana yin kyauta. Yana iya ya kalli bayin nan da aka kawo ya ce, mala'iku ku shaida duk na gafarta musu. Allah ka gafarta mana. Bayan haka, daga cikin falalar wannan ranan kuma, dukkan ranakun nan da kuke gani, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, shida ba mun cire Juma'a, shida, to duk sun yi expire yayin da aka je kiyama. Duk an daina list, duk an daina amfani da su. Amma muhimmancin ranar Juma'a har a cikin aljanna tana nan tana existing. Kaga wannan falala ce. Duk in an je aljanna, mun shiga aljanna, ba wani Alhamis, sati, waye waye, amma akwai Juma'a, sai dai ana kiranta yawmun mazid, yawmun mazid, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad, yawmun mazid ake kiranta. A ina ake haɗuwa? Shi ba zuwa ake yi kamar Juma'a zuwa ai sallah ba, a ba taklifi a can, ba yi kaza yi bar kaza, a'a, duk abin da kaga dama ka yi, duk abin da ka dama in dai a cikin aljanna ne, lokacin babu laifi ka yi komi ne kawai. Saboda haka za a je wani wuri da ake kira Maidanul Mazid, fili ne farfajiya, ba wani abu da ake ba, Allah ake gani kawai. Za a je a ga Allah, za a je a gana ne da Allah, a ga Allah. A duniya ba a ganin Allah, amma a cikin aljanna 'yan aljanna za su ga Allah. Allah ka sa muna daga cikin da za mu gani. Kuma ganin Allah ya fi aljanna shiga, ya fi shiga aljanna daɗi. Ganin Allah ya fi aljannan shiga daɗi, ya fi shiga aljannan daɗi. Dan Allah ya tabaraka wa ta'ala yana cewa walladhina asanul husna wa ziyada. Asanu, waɗanda suka kyautata, suka yi aiki mai kyau. Me aiki da kyau?
Shine al-ikhlas wal mutaba'a. An yi tsantsa saboda Allah, sannan kuma an yadda manzon Allah ya koyar, ba yadda na ga dama ba, ba yadda nake so ba, ba yadda ni na gani kawai ni haka na ga dama ba. Dan kaga yanzu da an gaya ma wani an ce kaza, sai mutum ya ce in kai ke karɓa kaka karɓa. To ya an yi dan Allah, an yi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Kaga ashe dole a yi ilimi kenan. To ahsanu, sun kyautata aiki. To kuma Allah sai ya ce alhusna, za a saka musu da alhusna. Malaman tafsir suka ce alhusna a nan shine ayi aljanna. Wanda suka yi aiki mai kyau za a saka musu da aljanna. Lillazina ahsanul husna, sai Allah ya ce wa ziyada. To kuma akwai ƙari. Me ya ƙarin? Da yawan malaman tafsir suka ce shine ganin Allah, shine ƙarin da za yi. Dan 'yan aljanna za su shiga aljanna, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu kyauta, ya yi musu kyauta, ya ce ku roƙi duk abin da kuke so zan ba ku. 'Yan aljanna su tambayi duk iya abin da za su tambaya, sai an ƙure ka a ranar. Ka gama tambaya duk abin da za a tambaya, Allah zai zo ya ce me kuma kuke so ƙari? Ce Allah ai ka gama mana komi, ai babu wani ƙari. Kaga to wani ƙari ne? Duk abin da kake nema an baka. Allah zai ce ku dai yi tunani, ku roƙa wani abu. Ya Allah, duk abin da muke so ka ba mu. Sai Allah ya ce to yau zan kare shamaki na, za ku gani. Da Allah ya kware shamaki a gashi, ba mai iya kafta ido haka, ba mai iya kyafta ido haka. Sai a gano ashe ga daɗi na nan. Saboda haka ganin Allah ya fi aljannan shiga daɗi. Allah ka azurta mu da ganin ka a cikin gidan aljanna Firdausi. Saboda haka wa'annan ranakun, kamar Ibn al-Qayyim yanda ya faɗa cewa duk za su daina amfani, amma yawmun mazid za ta ci gaba, za a dinga zuwa farfajiyar kiyama ana ganin Ubangiji. Sai yake cewa a wannan ranan kujeru ne ake sawa na zinari malam, kujeru ne na matsayi ake sawa a zauna. Waɗanda suke na farko su ne annabawa, su ne a farko, sannan masu biye musu a baya. Sai Ibn al-Qayyim ya ce gwargwadon zuwanka masallaci da wuri, gwargwadon ne kake da kusanci a gaba gaba. Kaga ashe zuwa masallaci da wuri yana da amfani kenan, a can ma zai ma amfani gwargwadonka. 'Yan baya kuma suna ina? Suna baya. Amma dai tunda an shiga aljanna ai dai da sauƙi ko koko in dai an tsallake wuta an shiga aljanna, ko da ɗan a farko farko ne da sauƙi. Amma fa malam an je kana son ƙololuwa, dole ne ka kalla a duniya yanzu burin ka kai yanzu kana ganin in ka samu miliyan 1 masha Allah, da za ka samu miliyan 1n sai ka hari ta gaba. To haka yake. Saboda haka lallai 'yan aljanna a ranan za su ga Allah, kuma za su je wannan filin maidanul mazid, za kuma a ga Allah, za kuma a ji daɗi. Sannan ya ce kusancinka da annabawan nan gwargwadon kusancinka saurin zuwanka masallaci da wuri. Ala ayyaci halin akwai dai mazaya da juma'a take da shi da sauran ranaku, akwai bambanci nesa ba kusa ba. Hatta sadaka a cikinta ya sha bamban da sadaka a sauran ranaku. Shi yasa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa, ci gaba, yake cewa saboda mahimmancin sadaka a ranar juma'a baya yadda a ranar juma'a ya zama bai yi sadaka ba, tun da ya karanta hadithin da ya magana akan haka. Zai fito da duk abin da yake da shi, hatta kai ko bai da wani abu wanda zai ba da, ko albasa gare shi zai fito da ita ya ba da, saboda mahimmancin da sadaka ta take da shi a ranar juma'a. Allah muke roƙo ka taimake mu. Saboda haka ya'yan uwa musulmi, juma'a dai tana da mahimmanci fiye da duk tunanin da kake da shi, ya wuce duk tunanin da kake da shi. Juma'a tana da wannan mahimmancin, kuma kamata ya a ce musulmi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mai kyautan wannan ranar ta juma'a ya zamo a cikin schedules ɗinsa, a cikin tsarinsa na yau, to ya zamanto akwai zuwa juma'a da wuri. Ba ya zamanto a zan yi kaza, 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 amma juma'a ita kawai ta faɗo ne kawai da an kira zan ɗayan je in buga. Ka duba muhimmancinta. Allah ce ayi ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati, sai ya ce me? Fas'au ila dhikrillahi, sai ya ce wazarul bai, wazarul bai. Amma fa idza qudiyatis sala, yayin da aka ƙare sallah, fantashiru ina fil laradi, ku watsa a ƙasa a je a nemi arzikin Allah. Amma da zaran an kira sallar nan to maganan ciniki, siye da siyarwa ya zamo haramun. Allah ka ba mu mafita. Saboda haka ya ƴan uwa musulmi, Juma'a tana da matuƙar muhimmanci. Mu gode wa Allah da ya zaɓe mu cikin wanda muke zuwa da wuri, mu zo mu zauna, wasu karanta Alƙur'ani, wasu yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati, kowa ya wasu saurari saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba, salati a kowane rana yana da muhimmanci, amma manzon Allah ya ce fa akthiru salata alayya, ku yawaita salati yau, ku yawaita mun salati. A wani wuri aka ce idan kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati so 100, so 100 a rana a yini, Allah ya yi alkawarin zai biya ma bukatanka guda 100, guda 30 na duniya, guda 70 na lahira. Guda 30 na duniya, guda 70 na lahira. In kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati so 100, to ina a ce kayi ya fi haka. Allah muke roƙo ka datar da mu. Duba da lokaci, mahimmancin juma'a da yana da yawa, amma abin da nake so in kai zuwa wajen, na kawo mana ne domin mu gane cewa mahimmancin juma'an nan, mu ƙara ƙarfi, mu ƙara samun ƙarfin gwiwa wajen zuwa da wuri da yin abubuwan da ya kamata. Amma kuma ga matsaloli wanda ya kamata mu kiyaye, domin kada ya zamanto muna zama amalu salihan wa akara sayyan, muna cakudawa, ga aiki mai kyau ga kuma kurakurai. Domin daga cikin kurakuran nan da za mu gani akwai wanda suke rage ladan ayyukan da muke samu, ladan abubuwan da muke samu, kurakuran suna ragewa. Akwai kuma kurakuran da gaba ɗaya ma rusa aikin suke yi. Allah ka tsare mu. Zai iya yiwuwa wani bai sani ba, zai iya yiwuwa wani kuma ya sani amma shi ɗan na mantar da shi, zai iya zuwa kuma zai iya yiwuwa wani kuma ya sani amma san zuciya ne ke sa shi yana yi. Da haka sai na ga ya kamata a ce in tunatar da kaina da sauran 'yan uwa dangane da wa'annan matsalolin. Ina gaba wanda ba su wuce guda shida ba. Abu na farko daga cikin kuskura kurakuran da muke yi shine kama waje a masallaci. Kama waje a masallaci, ko da ya maka zafi ka yi haƙuri, wannan shine maganar gaskiya. Bai halatta kama waje a masallaci, bai yi ba, ba daidai ba ne. In ma ka aiko abokinka ya kama ma, ya sa hula ko ya sa wani abu ko ma me ya sa. In ma kuma kai ka zo ka sa ka koma kasuwa ka ci gaba da sana'a, sai wayan awa ɗaya, awa ɗaya da rabi ka zo ka ƙetaro mutane, duk ka tsatsallako mutane, ka zo ka ce ai wajenka ne. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, kuma bai kamata ana yi ba. Me dalili? Saboda da yawa daga cikin fuqaha, malaman fiqh, suna ganin ma an kai sallan babu sallah. Kaga ai matsala ce babba. In kai sallah ma suna ganin babu sallah. Me dalili? Ka yi sallah a wajen ƙwace. Duk abin da aka yi ƙwace aka yi amfani da shi, malaman fiqh suka ce babu wannan sallah. Kaga ashe akwai matsala ce babba. Kamar yanzu ne ka zo ana alwala ba buta, yara na yi, kana zuwa kawai sai ka ce kai bata waje ba akan ku ba, kawo nan bari in gama in baka. Ba ana yin haka ba? Ka mai ƙwace, in kai sallah da wannan ruwan babu sallah. Akwai aiki. Kuma muna yi, kai bata waje ba akan ka ba, kawo nan. Sai dai ka lallabe shi, abokina mu yi tare ko in yin baka. Yaro ne yana da girma, zai ce yi ka bani, ba zai iya yi da kai ba, ba zai iya ku yi tare, zai ce yi ka bani. To nan ka kuɓuta, sai ka yi sai ka bashi. Amma ka ce kai bata waje ba baka ƙwace, to ka yi sallah da ruwan ƙwace, ka yi alwala da ruwan ƙwace, alwalar bata yi ba. In an yi sallah ba alwala ta yi, an samu matsala. To haka waje ka je ka zo ka kaman ƙwace ka yi, dan ba kai ka cancanta da shi ba, sai ka zo ka sa, sai ka tafi ka ci gaba da sana'a. In kana son waje gaba, ka zo da wuri, ka zo da wuri. Shi wanda ya zo da wuri shi ma yana da abin da yake, duk nan ba wanda bai da abin da yake yi, amma duk aka bari aka zo. To ya wani zai zo sai daga baya sannan ya zo ya wuce? Tsakani da Allah, wanda yake baya zai ji daɗi? To ai abin da ba a so kenan, ukuwa ce islamiyya, ba a so ka sa wani ya jawo shi. Don haka ba a kama waje, kuskure ne wannan kama wajen. Amma wanda ya zo sai ya zo ya zauna ya fara abubuwan da ya fara azkar me, sai matsala ta same shi ta bayan gida ko wani abu, wannan ya samu ya sa alama ya tafi ya dawo. Idan ya dawo fa huwa bi haqqu biha, shi ya fi cancanta da wajen, wani bai kamata ya zauna mai ba. Ina fatan mun fahimta. Don haka ba daidai ba ne tsakani da Allah, kuma ana yi, amma mu gyara, domin kada ka zo kana ƙoƙarin sammako amma kuma kana taɓata aikin baka sani ba. Allah ka tsare mu. Abu na biyu, yadda muke mu'amala da Alƙur'ani. Da yau, wa alaikumus salam.
Malam, in ka zo ka tarar da abu, za ka iya cirewa ka zauna a gurin?
Ai ba za ka iya gane cewa kasuwa ya tafi ko bayi ya shiga ba.
In ka zauna a baya, an ɗan daɗe ba a zauna a gurin.
Idan ka zauna a baya, yadda malamai suka ce, aka ɗau lokacin da ka san ya wuce wannan ba biyan buƙata ya je ba, Ya kai aƙalla minti 50 ko awa ɗaya. To wannan malamai sukan ce ka samu ka cire ka zauna a wajen. Wannan shine abin da malamai suka ce, ka samu ka cire ka zauna saboda wata buƙata ya je yi. Allah ka tsare mu. To wannan shine ai gyaran da muke yi. Allah dai ya taimake mu mu ansa gyaran mu gyara, amma dai lalle dai kan kurakurai ne. Allah ka ba mu mafita. Wa alaikum salam. Na'am? Ai ta fi ƙarfi gaskiya a Juma'a, amma a kan salawat ma hakan zai iya yiwa, saboda abin da ake nisantarwa kada mu sa ma juna ƙiyayyen juna. Abin yana sa haushi, yana sa ka ji haushi, ko bai sawa ne? To ka gani, to kuma shi musulmi ba a so kullum ya zamanto yana yin abin da zai sa ɗan uwan shi ya dinga jin haushin shi. To shi yasa ake kare wannan. Wannan shine dalilin karatun, saboda fatan mu mu gyara. Wallahi ba da wani muke yi ba, da kanmu muke yi. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wannan shine. To na'am. Eh. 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 Ya dawo baya shi ya shiga gaban. Wasu malamai suka ce in yi haka ma shi babban bai da sallah, dan ya ƙwace ma yaron ne a wajen. Me yasa shi bai zo da wuri ba? Kuma yana da cikin abin da ke discouraging yara su daina yin sallah, saboda ni mun samu wannan matsalan. Akwai wani ya kai shekara 45 baya yin sallah, an yi duk iya abin da ke amma bai san sallah, ya riga ya saba. Wani babba mai kuɗi, ka san mai kuɗi yana iya yanzu in aka yi ta tambayin mutum ya ƙi, mai kuɗi tunda yana da kumbar susa, in ya tambaye mutum kuma ya faɗa, ya kira shi ya ce wai kai me matsalan baka? Sai ya ce gaskiyan magana ya riga ya zama jikin shi ne. Tun wata rana suka je sallah, sun je suna alwala, kawai baban wasu yana zuwa kawai ya ce suna wasa da ruwa, ya kaba masa rankwashi, ya ƙwace butan. Kawai shi kuma da ya ruga da gudu ya ce Allah ya isa, daga nan ya daina zuwa masallaci. Kuma daga nan ta zama jikin shi gaba ɗaya bai daina sallah. Yanzu kaga an haifar da matsala ko ba a haifar ba? Ba a koyar yara a masallaci. Inda ba a sa su, to nan ne malam manzo Allah ya ce liyaliya ni minkum ulul ahlam wan nuha. Kaga nan sawun gaban abin da ya kama nan, nan ana son ne masu hankali, malamai wanda sun san za su iya gyara duk abin da ya faru, su ake sawa. Amma kaga bacin nan, tun nan ba wani wanda ya isa ya ce wajen shi ne. Ko ina in ka zo da wuri zo, in baka zo da wuri ba shikenan. Amma da yadda ake yi ma mu'amala da yara ɗin nan, wannan ba daidai ba ne, laifi ne. Akwai karatun shi ma duk an yi a baya. Allah ka datar da mu. Na biyu, Ƙur'ani ba a ajiye Ƙur'ani a ƙasa. Kuskure ne ajiye Ƙur'ani. Ko da kana ganin kafet ɗin gashi na, a ai kafet ne kaza, ba a ajiye shi a ƙasa. Sufin ne mukarrama, marfu'atin ne mutahara. Saboda haka shi yasa ake kawo wannan abubuwan, ka ajiye Ƙur'ani a kai. Ƙur'ani duk duniya ba wani littafi irin shi, kuma akwai a kawo. Shine za ka ce alif, lamun, mimun, lada 30. Ka ce Bismillahir rahmanir rahim, kana da lada nawa? 190. Harafi guda 19 ne bismillah yake da shi. Duk duniya wani littafi ke da wannan? Babu. Saboda haka kimar shi ya wuce duk yadda kake tunani. Don haka a gurguje ba a ajiye shi a ƙasa. Daga cikin abin da ba a mai, ba a sa miyau a buɗe shi. Misali ya haɗe haka, sai kai haka, sai kai haka, shi ba kuɗi ba ne, ba a sa miyau. Wani yana iya cewa to ai miyau ba najasa ba ne. Da gaske ne miyau ba najasa ba ne, amma da zan lakuto in shafa ma a fuska, ai ba najasa ba ne. Za ka so haka? Ba za ka so. Ko naka miyan ka fito da shi ka koma da shi ma za ka ji ba daɗi. Saboda haka ƙazanta ne. Don haka ba a yi ma Ƙur'ani wannan. Sai dai ka yi duk iya abin da za ka yi wajen hikima da za ka yi ka buɗe shi. Amma dai malamai suka ce ba a sa miyau ana buɗe shi. Allah ka ba mu mafita. Daga cikin adab da ake ma Ƙur'ani wajen karatun shi, ba a ɗaga murya na wani ya shiga na wani. Manzo Allah ya hana, sallallahu alaihi wasallam, ba a yi ko a sallah ko a wajen sallah. Mutum ya zo ya ɗauki Ƙur'ani sai ya buɗe murya, kamar yadda da yawa an fi wani lokaci a wajen me, a wajen da aka rasa sallah, an zo an rasa sallah ana rama, sai ga wani daga baya alhamdulillahi rabbil alamin arrahman, yadda ka san shine limamin farko. Kuskure ne, ba a yin haka. Za ka yi daidai yadda za ka ji yadda kanka ne. Haka zalika nan mun zo muna karanta Qur'ani, ba a yin haka. Wani ya ɗaga murya yana shiga na wani, manzo Allah ya hana. Wata rana yana cikin masallaci an mai tanti, Sai ji karatu ana ta yi riri ko ina. Manzo Allah ya ɗaga labule sai leƙo, sai ce kada sashi su dinga bayyana Qur'ani sashi, kowa ya karanta daidai shi yadda zai ji yadda kanshi, domin wani bai iya sosai ba, kai ka iya ka ɗaga murya sai ka dinga rikita shi. Wani kuma tasbihi yake so yi, wani salatin manzan Allah zai yi, sai yanzu kai ka ɗaga murya. Malamai suka ce wannan yana daga cikin kurakurai wajen karanta Alkur'ani, ka karanta daidai kai, hatta a wajen sallah ma idan ka tashi ana rama sallah kada ka ɗaga murya yadda za ka rikita wani. Allah ka ba mu mafita. Daga cikin kurakurai wanda ake yi shine ciniki a masallaci. Ciniki cikin masallaci, manzo Allah ya addu'a ta ɗeba albarka ga wanda ya ciniki masallaci. Kuma cinikin nan mubasharatan aw ghairi mubasharatan, ciniki ga ni ga ka mu yi ciniki, ko kuma ta waya ko ta text. Dan da yawa matsalar da ake samu kenan. Wani yanzu yana shago, yaron shi na shago, shi ya taho masallaci da wuri, kaga yayi abin kirki ko? To amma kuma da zaran kwastoma ya zo za a iya mai text, tunda an sai yana masallaci, shi ma eh ku siyar kaza, a in ta ce kaza ku ce kaza, duka duk wannan tafiya ɗaya ne. Kayi laifi, kayi zunubi. Ba a ciniki a masallaci. Allah ya ɗebe mu duk cinikin da aka yi a cikin masallaci albarka. Don haka wani zai ce a ai ba cinikin yayi shi da shi ba, a waya yayi, duka ɗaya ne. Me yasa za mu gane ɗaya ne? Yanzu wanda ya je gida ya ce matar shi ke na sake ki, ta saku ko bata saku ba? Wanda ya ɗaga a waya da namban shi da komi an tabbatar, sai ya tura mata, aka kuma tabbatar namban shi ne, babu shakka a ciki, ita bata saku ba? Me yasa kuma wancan da baki ya gaya, wannan kuma da waya ne? Ashe rubutu yana zama a matsayin me magana. Saboda haka duk ɗaya ne, ba da hila ne ake yi mutum ya ce ai ba a cikin masallacin ya ciniki ba, kuskure ne. Kuma ana yi chatting a cikin masallaci, kuma ana yi. Mutum zai zo da wuri ya baro masallaci, ya baro gida, ya baro kasuwa, ya komi ya zo masallaci, abun ban sha'awa ga falala da ake samu, amma kuma sai ya buɗe waya ya ta chatting, yana ta chatting, yana tura ana turo mai, yana tura ana turo mai. Wannan ba daidai ba ne, masallaci ya wuce wannan. Allah ka ba mu ikon gyarawa. To babban wanda ya fi muni shine ansa waya a cikin masallaci. Ansa waya, a kira mutum, ga bayin Allah suna ta karatun Alkur'ani, suna ta maganar Allah, kila ga wasu malamai suna faɗan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma za a kira mutum ya ɗaga. Wannan ya fi kowanne muni, domin shi yana kaiwa inda zai rusa aikin mutum gabaki ɗaya, zai rusa aikin mutum. Me dalili? Allah Tabaraka wa ta'ala cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din, sai ya ce mi an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ya koyi kai imani, tare da an ba su title na imani, sai amma Allah ya musu kashedi, ya ce me? Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku daga muryanku sama da sautin annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da wannan aya ta sauka, akwai sahabin da ake kira Thabit bin Qais radiyallahu anhu. Shi Allah ya mai halittan yana da babban murya, murya tana da girma in yayi magana. Lokacin da aka saukar da wannan ayan, daga nan sai ya daina zuwa majalisin manzo Allah, ya je kulla kanshi a ɗaki yana ta kuka, ya daina zuwa. Kwana biyu ba gan shi a majalisin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin sahabbai sai ya biyo ya ga lafiya, sai ya tada shi a ɗaki ya kulle yana kuka. Me ya faru? Ya ce na halaka, aiki na ya ɓaci, ni ɗan wuta ne. Ya ce me ya kawo haka? Ya ce Allah ya saukar da aya cewa kada ku ɗaga murya ku sama da muryar annabi, dan aikin ku sai ya ɓaci ba ku sani ba. Shi ko muryar shi tana sama da annabi, dan haka shi ya san aikin shi ya ɓaci, aiki kuma ya ɓaci mutum ya zama ɗan wuta kenan, da haka shi ɗan wuta ne. Amma su ba sa katsalandan irin wanda muke yi. Bai ci a'a ai kaza ai kaza ai yayi fatawa bi ghairi ilm. Sai ce to, sai je gaya manzo Allah, ai Thabit bin Qais da baya zuwa kaji kaji ga abin da ya ce. Manzo Allah sai ya ce ku je ku gaya mai, ku bashi ansa cewa shi ba dan wuta ba ne, bal hasali ma shi dan aljanna ne. Kaga in sanadiyar wannan ma an tabbatar mai da aljanna tun ana an bashi take dan aljanna. Kuka ya dawo alkhairi, wa huwa allazi adhaka wa abka. Allah shi ke sa ai kuka, shi ke sa ai dariya.
Yau yana ta kuka, yana tunanin dan wuta ne, to yanzu kuma ma wannan abin ya janyo an tabbatar mai cewa shi ma dan aljanna ne. Manzo Allah ya ce ku je ku mai albishir, shi ba dan wuta ba ne, shi dan aljanna ne. Saboda haka halittarsa take, yana da babban murya ne. Saboda haka kaga daga murya sama da daga muryar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bata aiki. To wani na iya cewa to ai idan manzon Allah ne gashi yana nan ana magana, bai tsaya a nan ba. Al'ibratu bi umumin lafaz la bi khususis sabab. Yanzu in zan azo ana karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani, maganar waye ake yi? Maganar Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kai ka ɗauki waya ka dinga yi, ka girmama manzon Allah? Ka girma Allah? Baka girmama shi ba. Me dalili? Saboda can aya ta ce wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Idan kuka samu wani ja'in ja da wani abu, manzan Allah sallallahu alaihi Allah sai ya ce ku koma ina? Ku koma zuwa ga Allah da manzansa. Ta ina ne za a koma? Sai a koma Qur'ani. To ashe shine wajen Allah. A koma ina? Hadisai. An koma wajen wa? Wajen manzan Allah. To yanzu an zo ana karanta hadisan, ga bayan Allah kana karanta Qur'ani, kai ka ɗauki waya kana yi. Yanzu ka girmama Allah ko ka girmama manzan Allah? Wannan ka wulaƙanta su ne, kuma wannan yana da haɗari gaya, yana da haɗari ƙwarai da gaske. Saboda haka ba daidai ba ne abin da muke yi. Da yawa ana samu a kira mutum, ai idan an kira wayanka kaga wayan lalle ya cancanta ka ɗauka, kila akwai uzuri, dole a dinga ba da uzuri. Kana da mara lafiya kila a asibiti, sai kaga kira, kaga hankalinka zai tashi. Idan baka ansa wayan nan ba, ba za ka yi sallar na a cikin kwanciyar hankali ba. Me zai ana sa wayarka aljihu? Tashi ka fita ka je waje ka ansa me, ka biya bukatanka, ka dawo ka zauna. Ba shikenan ba. Amma saboda raina Allah da raina manzo Allah sai a kira waya sai mutum ya daga a cikin masallaci. Wannan kuskure ne mai muni, ba daidai ba ne. Wallahi kuskure ne mai buɗi. An tahabata amalukum wa antum la tash'urun. Wallahi aikin ku sai ya ɓaci ba tare da kun sani ba. Aikin ne zai ɓaci, ba kai zaka ɓata aikin ba. Ba ayyuhu bida ba aka ce an tahabata amalukum wa antum la tash'urun. Saboda haka ya jama'a mu kiyaye irin wannan kurakuran. Da yawa mukan yi sammako mu samu ladaddaki, amma akwai kurakurai da muke yi da yawa. Wannan kaɗan ne daga ciki wanda ya kamata a ce mu gane kurakuran nan kuma mu tuba daga ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da muka yi bisa kuskure Allah ka yafe mana, wanda muka yi da ganganci ma ka yafe mana. Allah ka ba mu ikon gyarawa, ka taimake mu. Abin da malamai suke gaya mana, mu aje duk wani tunani da wani ra'ayi, mu bi wannan da wani tawili, to ai kaza, to ai kaza, mu bi wannan abin. Allah ka datar da mu. Mun cinye lokacin, za mu koma cikin maudu'in mu. Wa alaikumus salam.
Akan wannan nake shi daidaita sahu da ake magana. Ana daidaitawa ne lokacin za ta da sallah ko ana zaune haka ake sa
Eh, gaskiya shi ma yana daga cikin kurakure. Asalin Daidaita Sahu lokacin da liman ya riga ya zo ya ce istawu wa tarasu, nan wajibi ya zama wajibi Daidaita Sahu, a matso, a matsa, a cike gurbi, a yi kaza kaza. Amma zama irin wannan wanda ana awa 3, wasu na awa 3 a yi, wasu ma suna kusa. Wanda ya zo 9, kaga ai kila ya yi awa 4, ƙarfe 1, wani ƙarfe 10, wani 11. To zaman da za a ce a matse a takure gaskiya yana da wahala, tsakani da Allah yana da wahala. Shi yasa a zo a dinga shirya mutane kaman bulo ɗin nan, wannan ba daidai ba ne. Amma dai da yake ilimi ne, ban san ina aka samu ba, amma ni iya abin da na ɗan karanta ban sani ba. Dinga shirya mutane a matse su, a matse su kaman bulo, to ni gaskiya ban san inda aka samu wannan ba. Lokacin da aka zo aka ce istawwata rasu, to nan sai a tashi a gyaggyara, ba ra'ayinka za ka yi ba a wajen, dole ka bi shari'a. Amma a yanzu saboda tsawon lokacin yana da tsawo sosai, to wani idan ya takure a haka sai a samu matsala. Dole in ka an jima ka muskuta haka, an jima ka muskuta haka. To amma da yake ilimi na da yawa, kila akwai dalili ne da ake shirya mutane, amma ni dai iya fahimta na ban san wannan ba. Allah ka ba mu mafita. Labbaika.
Don an ba daidai ba ne ba, sati shi ma ya ja kunnen
Ya ja kunne akan haka? To Allah ka ba mu ikon gyara. Gaskiya iya fahimta na ba daidai ba ne, kuskure ne. Lokacin da aka zo aka ce sau sai a mammatso, a mammatso, a haɗe. Kaga shi yasa manzon Allah ya hana fa ka tsallake wuyan mutane. Yanzu wanda ya zo lati sai ya tsatsallake wuyan mutane, ba shi da ladan sallar juma'a. Akwai aiki ko babu? Ladan sallar azhar za a bashi. In ka zo latti ka tsatsallake mutane, ka zo wai saboda ka zo gaba. Ina tabbatar maka hadisi ingantacce a cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi bin Amr bin As, ba ka da ladan sallar juma'a, kanat lahu zoran.
Yanzu sallaka ta koma ladan sallah azhar. Akwai matsala ba, akwai matsala sosai. Ko kuma kai lagau, mallaga au taqatta riqaban nas, wanda ya lagau ana huɗu ba, in dai liman ya zo ya ɗaga waya ko ya dudduba wani abu ko ya magana da wani, kai hatta masu zagayawa su nemi taimako, in dai liman ya hau masalla, ya hau mumbari, ka ci gaba da zagaya kana fi sabilillah, baka da ladan sallar juma'a, ladan sallar azhar kake shi. Da liman ya hau ya ce assalamu alaikum, duk inda kake zagaya kana neman taimako, zauna a wajen, ba wani aiki da ake so kai. Akwai aiki a gabanmu, Allah ka ba mu mafita. Kurakuran na da yawa, Allah ka ba mu. An riga an yi littafin, amma in buƙata haka ta ƙara samuwa, za a iya nemo wani malami ya zo ya ƙara karanta littafin nan, mu gane matsalolin da muke ciki. Da yawa wani yana zuwa duk juma'a amma bai samu ladan sallar juma'a, sai dai sa ladan sallar azhar. To malamai za su maimaita, mu ɗalibai ne, malamai za su zo su maimaita. Eh, wannan daban, ya zo da wuri sai zamanto na'am, ban ji ba. Eh, sai ɗauko jarida yana karantawa. Shi yana magana wani an zo da wuri, kowa ya ɗauko ƙur'ani yana karantawa, shi ya ɗauko ya jarida yana karantawa. Wataƙila shi bai iya ƙur'ani ba, shi ɗan boko ne, jarida ya iya karantawa ko? To ba mu sani ba, jarida ita ma tana da ladan karantawa? To kaga dai yayi asara, ba ƙaramar asara yayi ba. To wannan ba za mu iya cewa ga hukuncin shi kai tsaye ba, amma dai mun san gaya yayi asara, saboda mun san jarida dai ba ce da harafi ɗaya lada 10 ba, amma ƙur'ani an ce haka. To alal aƙalla kaga ya ma kansa asara, Allah ka ba mu mafita. To na faɗi goma kaina. Wa alaikumus salam. Na'am. To amin. Ya ƙara mana gaba ɗaya.
Kamar manyan mutane suke zuwa daga baya.
Eh.
Lalle a ce sai an san masu wuri a sahun gaba.
Eh, ya danganta. Yana magana kamar manyan mutane da ake wannan, ya danganta ne. Akwai wanda tabbas ƙimarsu ana tanadan masa waje saboda yanayi na tsaro, shari'a ta yarda da wannan. Kaga lokacin da aka zo aka fara tanadan nan gaba ba kowa yake zama ba. Zamanin Sayyidina Umar, lokacin da aka zo aka soke shi, Abu Lu'lu'atal Majusi, Allah ya la'ance shi, wanda ya kashe Sayyidina Umar. Ai sau ya zo gaba da wuri da wukar shi wanda ake kira Feruz, sai da ya sa ta a cikin dafi, ta daɗe a dafi, ya zo sahun gaba ya tsaya. Ana sallah lafiya Allah lau, tunda dama ba Yahude ne, target ɗin shi dama ya kai Sayyidina Umar, kamar yadda aka yi wa Sheikh Jafar. Yana zuwa kawai sai ya samu Sayyidina Umar, kaga ai yana gaba ne ya samu dama, kawai yana zuwa ya fafara ma wannan Umar wuka. Umar ya yi istirja'i, aka ji Umar ya yi, kafin a kawo kan shi ya caki mutane da yawa. Daga baya Allah ya taimaki wani ya cire mayafin shi haka, ya yi dabara kawai ya wurga mai, sai zamanto ya rufe shi, kawai sai ya je ya riƙe shi, daga nan aka kama shi. To tun daga nan sai zamanto an ɗauki mataki domin me masalihu mursala ne, ya zamanto gaba gaban nan ba kowa ne ake bari ya zo ba saboda hali na tsaro. Saboda hakan an yi haka masalihu mursala ne, ba laifi ba ne. Sannan mutum wanda yake da kima, wanda za ga ana bashi tsaro ne, wani lokaci a bashi a baya, dama akwai target ɗin wasu a kai, to wannan babu laifi, ana iya barin waje dama musamman saboda su. Ina fatan ka fahimta, wannan masalihu mursala ne, maslaha ce take sa a yi haka. Amma wanda aka yi da san rai, to wannan kuma ya zamanto, ko kuma a ce dan mai kuɗi ne shi a ware shi, ko dan wani abu makamancin wannan, wannan akwai matsala a ciki. Allah ka ba mu ikon gyara. Kamar yadda muke cikin dai maudu'in mu, ga lokaci ya riga ya ja, a gurguje shine muna magana ne akan ladubban addu'a da za a yi. Sai malam ya fara kawo mana lokuta wanda ake ansa addu'a. Na farko dai akwai kashi ɗaya daga cikin uku na dare. Akwai inda al'adhan, yayin da aka kira sallah kai addu'a karɓaɓɓiya ne. Baina al'adhan wal iqama, yayin da aka kira sallah, interval ɗin da ake samu tazara tsakanin kiran sallah minti 10 ne, minti 15, minti nawa ne, in kai addu'a ana karɓa. Wannan muka ce ban sani ba ko wani ya dubo mana a cikin ɗalibai ko malamai cewa wasu suna yi sai an tada iqama kafin limai ya kabbara, ya su ɗaga hannu su yi addu'a, su shafa su yi kabbara. Muka ce mu a iya ilimin mu ɗan ƙarami cikin cokali ba mu san shi ba. Mun dai san manzo Allah an ce bainal adhan wal iqama, tsakanin kiran sallah da tada iqama. Don akwai wanda ya samu ya ƙara mana haske domin mu ƙara ilimi. Allah ka ba mu mafita. Wa dabari salawatil maktuba, Da bayan sallah na farilla. Wannan mun ce akwai saɓani na malamai, wasu sun ce a'a, du'aul ibada za a yi banda du'aul mas'ala, wasu malamai sun ce za a yi du'aul ibada da du'aul mas'ala za a yi, dan suna ganin a cikin du'aul ibada ma da manzo Allah ya kawo akwai du'aul mas'ala. Kamar hadisin Abu Zarr al-Ghifari, manzo Allah ya ce sallar asuba da sallar magariba idan mutum yayi, ana so ya karanta ya ce Allahumma inni as'aluka aljanna wa astajiruka minan nar so bakwai ko so uku. Kuma sharaɗin shine kafin ya nakwasa kafan shi ya canza daga zaman da yi, kuma kafin ya magana da wani. Idan ya riga ya magana da wani ta faɗi, idan ya canza zaman ta faɗi. Haka hadisin ya zo na Abu Zarr al-Ghifari. Yadda kake a zaune, yadda kai sallama kai ta ya kai sallama, kafin ka naɗa kafan ka canza, to ana so kai wannan addu'an, Allahumma inni as'aluka aljanna wa astajiruka minan nar. Ya Allah, ina roƙonka aljanna kuma ina roƙonka tsare ni da wuta. Kaga wannan wasu malamai suka ce du'a'u mas'ala ne, roƙon wani abu kake yi. Saboda haka wannan ala ayyati halin saɓani ne na malamai. Sai malai yake cewa wa inda su'udul Imam yawmal juma'a alal minbar, da kuma inda liman ya zo ya hawo munbari ranar juma'a, shi ma wannan akwai kaulani, akwai maganganu na malamai da yawa, amma rajihin magana sun ce lokacin da liman ya zo ya hawo kan munbari duk wani aiki an tsayar da shi, ba a yin shi a wannan lokacin. Hatta lokacin da ya zauna tsinnan tsakanin kutuba da kutuba, malamai suka ce ba addu'a ciki, tare da cewa wasu suna ganin ana yin addu'a, amma dai zance mafi inganci malamai suka ce a wannan lokacin ba addu'a. Allah ka datar da mu. Wa akir sa'atin ba'da al-asr yawm al-juma'a, da ƙarshen yini bayan sallar la'asar, wanda wannan dama manzo Allah cewa yayi a ranar juma'a akwai wani ɗan lokaci yuqalliluha, manzo Allah sai da ya haka ɗan ƙarami ne lokacin, babu bawa da zai dace da wannan lokacin yayi addu'a face ya ansa. To yadda abin yake sai malamai suka yi ta saɓani. In ka ga rubutun malamai da suka yi yana da yawa saɓanin sama da 10. Wasu ce da lokacin kaza ne, wasu ce lokacin da liman ya zo, wasu ce lokacin da ya zauna yana addu'a, wasu ce kaza. Amma dai jamhur na malamai sun tafi wannan lokacin yana nan bayan sallar la'asar zuwa faɗuwar rana. Shi yasa wasu malamai suka zaɓi cewa duk yadda za ka yi ran juma'a ka yi ƙoƙari sauran awa ɗaya rana ya faɗi ka shiga cikin masallaci kai ta tasbihi, kana karatun alƙur'ani, kana wasu abubuwa, to in Allah ya da ka dace da wannan lokacin. Kamar wancan littafin da muka ce an karanta na kurakuran juma'a, malam ya kawo da tattaunawa da malamai ma suka yi duka ya kawo. Malam ya ce fa iza hadara alqawm fi hadhihi al-awqat wa sadafa khushu'an wa inkisaran bayna yaday rabb. Idan aka yi dace da wannan lokacin, mutum ya zaɓi wannan lokacin, sannan kuma me? Sannan kuma zuciyar shi ya halatto da ita yayin da yake addu'a. Dan ka san matsalar da muke fama da shi, lokacin da muke ɗaga hannu muna addu'a, zuciyarmu baya wajen addu'a, yana wani wuri, muna tunanin wani, muna tunanin wasu abubuwa, amma dai bakinmu ya saba faɗa. Ko yin sallah da ake yi, ana iya yin sallah a bayyane. Ka zo ka tambayi mutane yanzu, raka'an farko wani sura aka karanta, da yawa wani bai ma san me aka karanta ba, kuma ba yana jin liman ya karanta. Kai wani liman din ma an ka tambaye shi raka'a farko ce ya ma bai ma, saboda me? Mun mai da shi adatan, mun saba ne, bakin mu na faɗa amma zuciyarmu baya haɗuwa tare da bakin. To wannan yana daga cikin kuma da matsalar da ake samu wajen ansa addu'a. Ana so lokacin da kake yi, sannan zuciyarka kuma yana halarci a wajen, sannan kuma ya zamanto an samu kushu'i, an samu kushu'i yayin da ake addu'a. Shi yasa za ga malamai suka yi maganganu da aka yi magana addu'a yayin buɗe baki. Ka san shi ma manzo Allah ya ce yana da sai inda ake ansan addu'a, duk da nan malam bai kawo shi ba. To sai malamai suka yi magana, to wane lokaci ne ya kamata a addu'a, bayan ka sha ruwa ko kafin ka sha ruwa? Sai malamai suka ce akwai addu'a, akwai zikiri. Zikiri shi ana yin shi bayan an sha ruwa ne, addu'a ana yi kafin a sha ruwa. Zikiri bayan ka ci dabino ko ka sha ruwa ko ka ci lemu ko ka ci wani abu sai ka yi addu'a. Ba ana yi ba ne ka riƙe abincin sai ka yi addu'an sannan sai ka ci. Malamai suka ce ba haka ake yi ba, za ka ci ne sai ka yi addu'a. Kuma fassaran addu'an zai nuna ma haka wannan fahimta ita ce daidai. Domin me addu'a? Zahaba zam'u wa tallatal uruq wa thabata al-ajr insha Allah. Ma'ana jijiyoyi sun jiku, ashe an ci kenan. Jijiyoyi sun jiku, zahaba zam'u, kishirwa ya tafi. To kaga ai ashe kenan ya nuna an sha kenan. Wa tallatal uruq, jijiyoyi sun jiku, wa thabata al-ajr insha Allah, lada kuma ya samu. Sai malamai suka ce kaga zahirin addu'an ta nuna addu'an zikirin da ake yi na buɗe baki sai an ci dabinon ko an sha abin sha sai ya addu'a. Ina fatan mun fahimta. Amma addu'a wanda ake ka roki Allah fa, sai suka ce wannan an so ka yi shi kafin a sha ruwa. Me ya dalili? Saboda zuciyanka ta fi kankan zuwa ga Allah a wannan lokacin.
Akwai yunwa a tattare da kai, hankalinka ya fi taruwa ka yi. Sai suka ce ka yi gab da shan ruwa, ka ɗaga hannu, kai ta roƙon Allah, kai ta roƙon Allah. To lokacin ya fi gamsuwa sama da bayan ka sha ruwan. Amma shi kuma na buɗe baki, wannan ya tabbata a yi shi bayan an sha ruwa. Wallahu ta'ala alam. Sai malam yake cewa wastiqbalu da'i alqibla. Ana so daga cikin adab na addu'a shine mai addu'a ya fuskanci alƙibla. Ana son haka, ladabi ne na cikin addu'a ka fuskanci alƙibla. Bayan haka abu na gaba, wa kana ala tahara, ya zamanto kana da tsarki, kayi alwala, ka zo ka fuskanci gabas. Wa rafa wa yadayhi ila Allah, kuma ana so ka ɗaga hannunka a lokacin da kake wannan addu'an. Amma yayin da liman akan mumbari yake addu'a ba a ɗaga hannu. Shi kanshi liman shi ma ba ɗaga hannu yake ba, haka ake yi, yana ɗaga hannu ne haka ƙwara ɗaya lokacin da yake addu'a. Haka ne hadisi ingantacce haka ya zo da shi, wallahu ta'ala alam. Sai mala yake cewa wa ba da bihamdillahi wa thana alai. Kuma yayin duk wannan ana shimfiɗa ne ba, har yanzu baka fara addu'a ba, shimfiɗa kake yi, za ka yi addu'a, sai ka fara godiya ga Allah da yaban Allah. Alal aƙalla karanta alhamdulillahi rabbil alamin, duka ya haɗa godiya ga Allah, jinjina wa Allah, girmama Allah. Domin me karanta Fatiha idan ya zo ci alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah me ce ke cewa, sai Allah ya bashi ansa ya ce hamidani abdi, bawana ya gode min. Arrahmanir rahim, sai Allah ya ce athna alayya abdi, bawana ya yabe ni. Maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce majjadani abdi, bawana ya girmama ni. Ihdina siratal mustaqim, sai Allah ya ce haza baini wa baina abdi wal abdi ma sa'ala. Daga nan sai ka shiga addu'a, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, har zuwa ƙarshe. Kaga alal aqalla zaka zo kai addu'a ko Fatiha karanto, ko kuma Allahumma inni as'aluka bi annaka antallahu al-ahad samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul, dai sauran abubuwa na jinjina wa Allah. Wannan ana so ka gabatar da shi kafin addu'a. Bayan nan har yanzu shin faɗa fa kake yi, baka fara roƙa ba. Thumma thanna bis salati ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai kai wa annabi salati, salatul Ibrahimiyya. Ba wani salati wanda zaka kakaro ko kuma a kakaro a ce wai tunajina ko fati ko wace ce ko waye ba. Salatul Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ko kuma sauran ruwayoyi da suka zo na salati daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokaci yayi? Kai. To bismillah.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله
Eh, bari kawai in ƙarasa. A bashi kawai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kamar da yan uwa suka sani, wannan masallaci yakan yi amfani da wannan dama wannan guri don ya nemi gudunmuwar mu gaba ɗaya don kula da wannan guri da duk abin da yake buƙata na tsaftace shi da karatuttuka da kula da shi. Al'umma da ke zuwa yin ibada a wannan guri su suke ba da dukiyoyi suka neman yardar Allah don gudanar da wannan ayyuka.
Ya jiki zai ƙara su.
Muna fata yan uwa kowa zai kuɗi da girman Allah.
Bari in ɗan ƙarasa.
Muna kuma addu'a ga masu taimakawa, Allah ka saka mu kowa da alkhairi.
A'a, a dakatar da shi gabatar da addu'a, Allah ya sa
Ya Allah, kowa ka san bukatocin mu, Allah ka biya mana. A ba da fi sabilillah, a ba da don girman Allah.
dakatar da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda 'yan uwa suke kallo cewar malaminmu Malam Abubakar da yake gabatar da karatu, akwai dalili da ya sanya ya sauka a wannan wuri, sai dai mu taya shi da addu'a cewar Allah ta'ala ya ba shi lafiya, wanda rashin lafiya yake fama da ita, amma saboda juriya da jajircewa haka ya zo ya daure ya zauna a wannan wurin yake mana karatu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya. Abin da ya karantar da mu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi duniya da lahira. Allah ta'ala ya sa ya zamto tsira a gare shi da mu baki ɗaya. Abin da ya biya mana, Allah ta'ala ya sa kanka mai da alkhairi. Na shigo na tarar yana bayani dangane da abin da ya shafi addu'o'i, kuma abubuwa ne wanda al'umma musulmai muke buƙatar shi matuƙa, musamman a irin wannan lokacin. Ko shakka babu, ban san wani lokaci wanda musulmai suke buƙatar addu'a irin wannan lokacin ba. A matsayinka na musulmi, ka zauna ma baka addu'a, babu ganganci da rashin tunanin da ya kai wannan. Kuma musulmi duk inda yake ya riga ya samu karantarwa, ya samu tsari daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hatta yadda musulmi zai shiga ban ɗaki, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da mu yadda za mu shiga wannan wuri mu gabatar da ibada. To idan har Annabi sallallahu alaihi wa sallam zai karantar da mu yadda za ka shiga ban ɗaki, to min babi aula kuwa a dukkanin sauran al'amura na rayuwa baki ɗaya. Rayuwa ta yi tsada kamar yadda kowa ya sani, in dai kai ɗan ƙasar nan ne, to ka sani cewar babu abin da bai juya ba. Abubuwa da dama, idan kana fira da irin waɗanda suka samu shekaru a rayuwa, za ka ji suna cewa tun da mahaifiyarsu ta haife su ba su taɓa tsintar kansu a cikin hali na tsadar rayuwa irin wannan lokacin ba. To idan kuwa ya zamto haka, akwai neman taimako ba a faɗa ba na fara magana ko? Akwai neman taimako da Malam Ibrahim ko yayi? Mutumin da yake da shekara 50, 60, 70, in kana magana da shi sai ka ji ya ce tun da uwarshi ta haife shi bai taɓa ganin tsadar rayuwa irin wannan yanayin ba. To menene ya kawo mu cikin irin wannan halin da muka tsinci kanmu a yau? Domin mun sani a shekarun baya kaɗan in ka koma ba irin wannan rayuwar muke yi ba. Amma menene ya kawo mu cikin halin da muke ciki a yau? Rashin tsaro ya addaba al'umma. Matsananciyar rayuwa ta yi yawa a cikin al'umma. Rayuwa ta yi tsada.
Baka da aminci a cikin gidanka, sannan baka da aminci ainihin a kasuwa da kake a rumfarka, baka da aminci a daidai lokacin da kake gudanar da rayuwa ta yau da gobe. Idan har musulmi zai rasa irin waɗannan abubuwan, to ina ne zai je ya samu mafita? Babu inda za ka je ka samu mafita sai ka koma wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mafitan tana hannun shi, to kuma babu abin da muke gaba da shi, ba ma son mu koma ga Allah mu je mu ainihin gabatar da addu'o'i a gare shi irin wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Musulmi ya tsinci kanshi a cikin wani irin yanayi wanda na ji wani malami yana maganin cewar yanzu da za a ce a samu musulmai mutum 50 su yi imani da Allah, su gyara alaƙarsu da Allah, su gyara alaƙarsu da al'umman da suke rayuwa a cikin wannan wurin, to sai sun iya canza halin da Najeriya take ciki a yau. Kuma ka kalla da kyau, idan ka kalla halin da muke ciki yau, ni na canza, kai ka canza, to ko shakka babu wallahi sai an samu sauƙi a cikin al'umma. Mun tsinci kanmu a cikin halin da muke ciki saboda dalilai masu ɗimbin yawa. Mu da kanmu ba mu ma junanmu adalci, mu da kanmu ba mu son junanmu, mu da kanmu muna ma junanmu mugunta, mu da kanmu muna so mu ga bayan junanmu. Yanzu za ka zo gidanka a yi garkuwa da kai, amma ɗan garkuwa da mutum bai isa ya zo gidanka ya ɗauke ka ba sai ya haɗa baki da wanda yake maƙocinka ko na kusa da kai. Ya aka yi muka tsinci kanmu a cikin irin wannan halin? Mutum ya kwammace a je a bashi naira 10,000, 20,000, 30,000 don ya zo ya siyar da mutuncinka da mutuncin iyalanka. Maƙocinka za a haɗa baki da shi, ya san lokacin da baka gida, amma za a haɗa baki da shi a shigo gidanka a ɗauki matanka da 'ya'yanka. Wani irin rayuwa ne wannan? Tsadar rayuwa, tun da muke ba mu taɓa tsintan kanmu a cikin lokacin da muka tsinci kanmu a cikin tsadar rayuwa irin wannan yanayin ba. Menene ya jefo mu a cikin wannan abun? Jarabawa ce daga Allah, ko zunubanmu ne suka jefa mu a cikin halin da muke ciki a yau? Zunuban nan in ka ɗauke su kullum kakan raina abin da kake yi. Ni nake raina abin da nake yi, saboda kowa a cikin mu kawai abin da yake ɗauka shi ba mai laifi ba ne, shi ma'asumi. To wannan shi ne abin da ya zalunce mu, ya cuce mu, kuma yake kan cutar da mu har a yau. Domin yau in ka yadda kai mai laifi ne, ni na yadda ni mai laifi ne, to ko shakka babu za a samu canji da gyara a cikin al'umma. To babban matsalar shi ne kai baka yadda ba, ni ban yadda ba, ita ma bata yadda ba. Idan ka ɗauki ɓangaren abin da ya shafi zinace-zinace a cikin al'umma a yau, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin ya riga ya yi tsari, ya riga ya yi ƙamami, ya yi tsauri cikin al'umma. Wancan matan aure za ka same su suna bin mazajen da ba mazajensu ba. 'Yan mata za ka same su sun ɗauki zina kwalliya, ba a ɗauke ta bakin komai ba. Mutum saurayi ya yadda ya je ya ɗauki yarinya su je su sanya ta a ɗaki, su yi amfani da ita su 5, su 6, su 10, kuma wannan ba a ɗauke shi bakin komai ba. A daidai lokacin da 'ya'yan musulmai suke ɗaukan ƙafafuwa su tafi unguwannin da suke ba na Hausawa ba, ba na musulmai ba, su je su ɗebo yaransu, su ɗinka musu yadunan hijabi, su sanya su, su ɗauko su, su kawo su cikin unguwanninku. A cikin unguwanninku, a ƙofar gidajenku, a cikin gidajen da kuka gina, za su ɗauko yaran suna fasikanci da su, su gama abin da za su yi da su, kuma ƙarshe su ɗauke su, su je su mai da su cikin unguwanninsu. Duk iyaye sun san wannan kuma sun ja kunne sun yi shiru. A da mun san lokacin da in kai laifi, maƙocinku zai iya ɗaukan bulala ya ladabtar da ɗanka. Amma a wannan lokacin kana kallon ɗan maƙocinka yana yin abin da ba daidai ba, baka isa ka tsawatan mai ba. Menene ya dawo da mu cikin irin wannan halin da muke ciki a yau? Wannan ɓangaren zinace-zinace kenan. Shi sa yau inda za a ce za a yi bincike na tsakani da Allah, wallahi akwai iyaye da dama da suke tarbiyyar 'ya'yan da ba 'ya'yansu ba a cikin al'umma da yawa. Shi sa za ka yi mamaki, yau yaro ya taso a cikin unguwa ya ɗauki makami yana bin al'umma, ya sari duk wanda zai sara, ya kashe na kashewa, kuma har ya fito cikin al'umma yana tutiya, amma kuma duk unguwar ba wanda ya isa ya nuna mai yatsa. Saboda ai yana da wahala Mun sani akan samu a ciki a jarabawa, amma kalilan cikin al'umma. Ka sa haifi ɗa a cikinka, amma ya zo ya nuna maka takobi ya ce idan baka bar shi yayi abin da yake so ba zai kai ka lahira. Wannan ɗan sunna yana da wahala yayi wannan. Shi sa aka samu a baya wani daga cikin 'yan kudancin ƙasar nan, kudancin jiha, ya fito ya yi ma al'ummar musulmai gori, ya ce ku kashe duk wanda za ku kashe, ‘ya'yanku da na cikinku kuke kashewa. Domin yana da wahala ka samu yaro wanda yake ba musulmi ba, ka same shi da zuciya da jajircewa irin na yaro musulmi. Yana da wahala a wannan, saboda an koma yanzu musulmai za su je su tarayya da waɗanda ba musulmai ba a cikin gidajen giya. Musulmai za su je su tarayya da waɗanda ba musulmai ba a wuraren club club inda aske fasikanci. Wani yaron in ka kalle shi ba ka iya bambance wane musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Kuma ƙarshen ta da za ka tambayi sunan shi sai ka ji an ce wane sunan shi Musa, wane sunan shi Ibrahim, wane sunan shi Adam, wane sunan shi Muhammad. Amma a kan shi kawai in ka kalli gashin da ke kan shi za ka iya cewa wane ba ɗabi'a musulmi yake da ita ba. Menene ya jawo mu a cikin wannan halin da muke ciki a yau? Kuma mafiya yawa yaran nan akwai wanda iyayensu suna kallon halin da suke ciki. Wai ba mu ba ne Ubangiji ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqulla ya ayyuhal ladina amanu ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ba mu ba ne Allah subhanahu wata'ala ya gaya ma wannan. Yaya za a yi kai tunanin cewar ka bar 'ya'yanka ka salwantar da tarbiyyar da Allah ya baka a kansu, sannan kuma kai tunanin za ka je ka haɗu da Allah salin alim? Babu yadda za a yi mi tunanin samun sauƙi a cikin halin da muke ciki, wallahi sai mun canza rayuwar da muke ciki. Musibu akan jarabta musulmi mumini bawan Allah, amma kuma mu sani akwai abubuwan da hannayenmu ne da kansu suka jawo mana cikin halin da muke ciki a yau. Shi yasa duk lokacin da al'umma suka bar Allah suka fandare, sai Allah ya jarabce su da cututtukan da magabatansu ma ba san irin wannan cututtukan ba. Yau in ka kalli irin cututtukan da suke damun al'umma, za ka samu wani tun da kake a rayuwarka baka taɓa jin sunan shi ba ma sai a wannan lokacin. Inda kana da kaka na biyu ko na uku ko na huɗu, na biyu ko na uku ko na huɗu, da za ka yi fira da shi ya san hawan jini, ya san ulsa, ya san waɗannan abubuwan, ciwon siga da sauransu, duk bai san waɗannan abubuwan ba. Amma daga lokacin da muka bar Allah, muka nuna Allah bai isa ba, ba mu da buƙata a wurin Allah, yanzu mu wayenmu da dabaranmu ta isa ta fitar da mu daga cikin halin da muke ciki. Sai Allah ya ba mu da wayenmu, sai Allah ya ba mu da dabaranmu, sai Allah ya ba mu da abin da muke tunƙafa muna da shi. Shi yasa muke cikin hali da muke ciki a yau. Tsadar rayuwa, a kalli komi ka taɓa, duk abin da ya sama to kuma kakkai tunanin wai zai dawo ƙasa. Kullum sama yake yi. Za ka je ka siyo kaya, ka zo ka sai da shi, kana tunanin ka samu naira 100, 200 riba, amma in baka yi wasa ba sai ka yi ciko kafin ka dawo da irin shi. Menene ya kawo mu cikin irin wannan halin da muke ciki? Mun saki abubuwa malam sun tafi, mun saki karantarwar musulunci. Asali an same mu da tarbiyya da tsari, wanda ba musulmi ba sai dai ya kalla daga hannunmu ya koyi daga kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. Amma kuma sai ga shi yau mun saki namu mun koma muna ɗebo nasu muna koyi da su. Musulmi za ka samu ya zazzago da wando ƙasa, ya riƙe MP3 yana yawo da ita a unguwa, ya sa kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, yana addaba al'umma. Shi a nan jira yake wai ka mai magana ya zagi ubanka. Haka muke. Kuma baban shi na kallo, mahaifiyar shi na kallo, amma bata isa ta tsawatan mai ba. Musulmi yaro, kana da yaro a gidanka, zai ɗauki ƙafa ya je ya kwana ɗaya kwana biyu, baka ma san ina yake kwana ba, baka san suwaye abokanan shi ba. Kuma duka wannan baka taɓa tunanin cewar matsala ba ce a rayuwarka. Ya za a yi mu fita daga cikin irin wannan halin da muke ciki? Ya za a yi mu fita daga cikin irin wannan halin da muke ciki? Yara har an kai lokacin da watan azumin Ramadan mutum ya dinga yin kirarin cewar shi baya azumi, kuma baban na kallon shi, amma ba abin da zai iya mai, saboda yana tunanin cewar kawai shi fa tsakanin shi da wannan yaron shi dai yayi silan zuwan shi duniya. Kuma mafi akasari an samo matsala tun daga farko, domin duk yaron da ka kasa kula da shi lokacin da yake ƙarami, to kuma in ya girma baka isa ka ce za ka tsayar da shi ba. Malam ya zo, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana.
Malam muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bashi lafiya, abin da ya karantar da mu Allah ya sanya shi a cikin kyawun mizanin ayyuka.